أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام alaikum ورحمة الله. Yan uwana masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Kwanakin baya mun yi magana akan abin da ya shafi maganin sanyi, kuma mata masu juna biyu, masu ciki suna ta kira akan maganin sanyi. Wannan magani da muke bayarwa wanda muka haɗa, mun yi magana cewa yana da ƙarfi. Duk macen da take da ciki wanda bai kai wata 6 ba ko wata 7 ba za ta iya amfani da maganin sanyinmu ba. In dai wata 2 ne, wata 3 ya mata ƙarfi. Sannan duk wani magani da muka bada wanda muke cewa ku je ku haɗa maganin sanyin mara wanda ake haɗawa, in ɓangaren citta da tafarnuwa ne da sauransu, idan ɓangaren saƙe-saƙi ne ko ganyayyaki da muke bayarwa, in dai cikin mace wata 2, 3, 4 ne, ba za ta yi amfani da shi ba. Shine babban sanarwar da Allah da nake so in bayar, kuma duk wanda ya ji sanarwar nan da Allah ya tura ma al'umma. Domin abin da ya sa ne wannan na yi maza ne wannan sanarwar, an samu matsaloli. Kuma sannan a wajen faɗan magungunan da nake bayarwa in ce a haɗa, akwai tuntuɓan harshe da nake yi. Me tuntuɓan harshen? Ban cika cewa ban da mace mai ciki ba, amma duk da haka su mata tunda sun san sun samu irin wannan ƙalubalen kuma suna samu, wasu sukan kira ko su turo saƙo da yawansu su ce, "Malam, har da mai ciki?" Sai maza maza in ce ban da mai ciki. Wasu kuma ba tambayar, sun sha maganin an samu matsala. Allah subhanahu wata'ala muke so muke roƙo ya yafe mana kuma ya ba su lafiya. Wannan kuskure ne. Duk wani maganin sanyi daga yau da kuka ji na faɗa a Tilawa TV, in dai na sanyin mara ne wanda ake sha, banda mace mai ciki. Idan mace mai ciki za ta yi amfani da shi, to zan faɗa da kaina in ce wannan maganin sanyin mace mai ciki za ta iya amfani da shi. Bacin haka, albishir biyu zan bada. Na farko, ga wani taimako da zan baku ku mata. Duk lokacin da aka ce cikinki ya kai wata 2 zuwa 3, ki je ko ki sa mai gidanki ya sassaƙo miki sassaƙen mangwaro. Sassaƙen mangwaro sai ki riƙa dafawa. In kin dafa ya sha iska, ki riƙa ɗiba ƙaramin kofi kina sha, zai taimaka miki matuƙa gaya. Sannan idan kuma mutum yana buƙatar shi maganin sanyin maran wanda mai ciki za ta iya amfani da shi, to shi ma mun samu muku da shi. Za ku iya kiran mu kai tsaye. Cikin nan ko da wata 1 ne, akwai maganin yanzu da muka samu, alhamdulillahi, wanda dama mafi yawan sanyin mara mace idan ta samu ciki a lokacin wata ma ba ta da sanyin, amma samun cikin nan za ta gane ashe tana da sanyin mara. A lokacin ne za ta ga ƙaiƙayi, za ta ji wani farin ruwa da fara yana fita, wani tsaki-tsaki ga yanan dai. Saboda me yake fita? Zafin cikin shi yake fito da wannan. To a nan wata da yawa, wasu matan da yawa suke sun cewa ashe suna da sanyin mara. To duk wanda take da wannan matsalar tana iya kiran mu kai tsaye. Akwai maganin da zamu bata na masu ciki, sanyin mara na masu ciki, maganin sanyin mara na masu ciki mun samu muku da shi, wanda za ku iya tuntuɓar mu insha Allahu, kuma mu ba ku shi kuma ku yi amfani da shi insha Allahu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu lafiya, ya zaunar da mu lafiya. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya muku albarka duk inda kuke. Ma'assalam.